Al'umma ta nuna tausayi, ta nuna jin ƙai, ta nuna kara wa Malam Haruna, magidancin nan da aka hallaka masa mata da kuma 'ya'ya shida. Wannan ibtila'i da ya afka masa ya sosa zukatan mutane da dama. Shi isa ɓangarori da dama na al'umma ke ta taka rawar gani wajen ba da gudumawar duk abin da za su iya. Misali, daga ɓangaren jami'an tsaro sun sha yabo kan yadda suka ɗauki matakin gaggawa tare da zaƙulo wanda suka yi wannan aika-aika. Maƙwabtansa, 'yan uwansa da sauran ilahirin al'umma umuman gaba ɗaya an ba da haɗin kai, an tashi tsaye. 'Yan social media an yi ta yamaɗiɗi da wannan batu ta yadda dole ya ja hankalin hukumomi aka ɗauki mataki a kai. A ɓangaren gudumawa na kyaututtuka da izuwa yanzu ya samu kuwa, abin sai san barka. Barista Abba Hikima shi ne fara kawo shawarin ya kamata a ƙaddamar da wata gidauniya domin tallafa ma wannan bawan Allah. Mutane da dama kuwa suka yi na'am da wannan shawara tasa, har ma suka buƙaci to ya jagoranci ƙaddamar da nema ma wannan bawan Allah taimako. Ai kuwa bai yi wata wata ba ya amince da wannan buƙata, inda ya wallafa cewa ya buɗe asusu domin tallafa wa wannan bawan Allah. Rufe bakinsa ke da wuya kuwa sai ga kuɗi sun fara shiga, domin nan take Sharfaddin Bature, matashin nan mai sharhi kan al'amuran siyasa da al'amuran yau da kullum a shafukan sada zumunta, ya ba da gudumawar naira 500,000. Sai kuma fitaccen ɗan gwagwarmaya ɗin nan, Ɗan Bello, shi ma ya ba da gudumawar naira 500,000. Zuwa yanzu dai Abba Hikiman dai bai ce ga nawa aka tara zuwa yanzu ba, amma ya tabbatar da cewa kuɗi suna kan shiga akawun ɗin da ya bayar. Har ila yau Abba Hikiman ya sake wallafa wannan rubutu inda ya ce wani bawan Allah ya ba wa Malam Haruna kyautar kujerar umara. Wannan duka kyaututtuka ta ɓangaren Abba Hikima kenan. Shi ma Aminu J Town ya ba mu labarin cewa wani kamfani ya alkawarta cewa ya ba wa Malam Haruna kyautar kujerar umara.
Alhamdulillahi, abin alkhairi ya fara samun wannan bawan Allah da aka kashe wa iyalai. Akwai wani katafaren kamfani, Ummul Qura Travel Agency. Wannan kamfani sun shahara wajen kai mutane ƙasashen waje umara, aikin haji da ma sauransu. Suka kira ni suka ce, "Aminu, wannan bawan Allah sakamakon wannan ibtila'i da ya faɗa masa, mun biya masa kuɗin umara na wanda za a fara tafiya a cikin watan azumi. Da Allah ka nemo mana shi, ga ofishinmu da ke nan cikin jihar Kano, a kai fasfot ɗin shi, za mu masa komai. Za mu biya masa kuɗin kujerar umara, kuɗin hotel da zai zauna da abin da zai ci da duk abin da yake buƙata in ya je can umara." Alhamdulillah, na nemo Abba Hikima, yanzu haka mun gama magana da Abba Hikima, wanda shine yake jagorantar duk wanda za su taimaka ma wannan bawan Allah. Kuma na yi nasarar haɗa Abba Hikima da su masu wannan kamfani na Ummul Qura Travel Agency. A yanzu haka suna kan tattaunawa ta yadda za a je a kai passport ɗin shi a yi masa komai da komai. Da farko ina mika saƙon godiya ga wannan kamfani na Ummul Qura Travel Agency. Allah ya saka mu wannan shine CEO na kamfanin. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara tsara mutuncin shi. Shi kuma wannan bawan Allah da ibtila'in ne ya faɗa masa, Allah ya bi mai hakkinsa, Allah kuma ya sanyaya mai zuciyar shi. Su kuma wanda suka rasa, Allah ya ji kansu. Jama'a, ƙofa a buɗe take ga duk wanda zai taimaki bawan Allah da aka kashe wa iyalai, zai iya neman Abba Hikima. In kana so ka taimake shi, kana iya zuwa page Abba Hikima, suna taimakawa da duk wanda za su taimaka masa through Abba Hikima. Allah ya saka da alkhairi.
Shi ma Abu Salma ya tabbatar da cewa wata baiwar Allah ta kira shi kuma ta ba wa Malam Haruna kyautar kujera.
To jama'a, assalamu alaikum warahmatullah. Gani cike da fara'a ta saboda wani abin farin ciki da albishir da ya samu yanzu yanzu, wanda na ga bai kamata in bari sai gobe za ku ji ba gaskiya. Ko shakka babu muna godewa Allah da ya bamu dama mu yi kiraye kiraye kuma ya je inda ya dace. Wannan dama ce daga Allah, Allah ya bamu ikon yin amfani da ita inda ya dace. Akwai wannan baiwa Allah da za ku ga na kafe hotonta, Hajiya Bilkisu Zinariyar Arewa. A wannan baiwar Allah a Abuja take, kuma 'yar kasuwa ce ƙwarai da gaske. Dama ta saba tana yin abubuwa na alkhairi wanda mun san waɗansu ma da yawa. Dan dai kawai ba abin da take yi don a zo a faɗa ba. To wannan ma iyakan gabar da ya kamata a faɗa don a zaburar da waɗansu. Yanzu ta kira wani bai fi awa ɗaya ba. Ina ganin wai tarban da mai da ita ya kai wata 7. In dai ba dalili ba magana muke yi ba. Ina ganin kiranta na ce, "To me ya faru?"
Ina ɗagawa ta ce min to wannan bawan Allah da wannan ibtila'in ya same shi, zan biya maka kujerar aikin haji, ba umara ba, zan biya maka kujerar aikin haji. Subhanallah. To kaga lalle zuwa gaisuwa ya same ni, gaisuwa mai ɗauke da albishir wanda zai farin ciki, zai ji daɗi. Ko shakka babu, kowane ne in dai musulmi ne, ko ya bi tiriliyan baya, iya daga cikin kyautar da in kai mar za ta zama gwal, ba zai manta da ita ba, ka ce ka biya mar haji, saboda ita ce alƙiblan musulmi. Iya wannan bidiyon ma idan an samu dama kafin gobe in je in gaya mar da Allah a tura saƙon ya je mai yan uwansa. So muke ta kowace hanya ya ringa jin wani sauti yana shiga kunnensa na wani labari na farin ciki da zai rage mar abin da yake ji. ‘'Ya'yansa shida da matarsa ta bakwai aka kashe su rana ɗaya, ba kidnapping ba, ba hatsarin mota ba, har da ƙananan yara. Ko yaƙi ake ba a kashe ƙaramin yaro. Mutum fa zai iya kashe babba 10, in ya zo kan ƙarami ya kasa. Ku fahimta fa, kashe mutum shidan nan, to ku ringa haɗawa da cewa kuma yara, masifa ce kan masifa fa. Tausayin ya kai masifa, ya kai tausayi. To wannan bawan Allah, irin wa'annan 'yan kasuwar su muke ta kira su ta jifansa da wani albishir irin wannan wanda zai sa ya manta ma a damuwa yake ko a farin ciki. Ba ina nufin zai manta ya damuwa ba, amma kaso 50 iya tafiya, depression da ciwon da damuwa, wani abu da ake jin tsoro ya same shi zai kau. Hajiya Bilkisu, mune mata addu'a, Allah madaukakin sarki ya saka mata da alkhairi, Allah kuma ya wa rayuwarta albarka, ‘'ya'yanta Allah ya musu albarka, Allah ya ƙara ɗaukaka, ya wa nema albarka. Ko shakka babu ana buƙatar irin waɗannan a cikin al'umma. Ta ce ta biya ma kujerar aikin haji. Ɗan da ka san gyaɗa haka ta faɗa abin, ni da ke talakawa ne na ji abin wani gingingin. To muna roƙon kuma Ubangiji maɗaukakin sarki ya ba ta ikon cika wannan alƙawari. Ubangiji maɗaukakin sarki ya sa ba za mu dawo midiya don mu tuna mata ba. Allah ya hana yin shaiɗan nasara a kanta. Allah ya sa in za mu dawo midiya za mu ba ku labarin cika wannan alƙawarin da ta ne, ba tuna mata cewa tana ina ba. Dan akan sami irin wannan shaiɗan ya tasiri, mutum ya faɗa abin alkhairi kuma ga ana ta ce to nawa gwamna zai ce ya ba da mota, a rasa inda za a gani ya ba da mukullin. Da za a hau mota ba mukulli. To amma dai gaskiyar magana, ita wannan dama ɗabi'a ta ce wannan aikin alkhairin, kuma za ku ce na gaya muku. In Allah ya daran da bawan Allah nan ya tafi aikin hajji a ƙarƙashin kujerar da ta biya mar, to za ku ga na labarta muku tare da kafe hotonta don ku tuna cewa ga alƙawarin ta cika. Na san za ta cika in Allah yadda. Dan haka muna sanar da ƴan uwa cewa mutumin nan, ina ƴan kasuwanmu, ina masu kuɗinmu, kuna ina? Ku fito min ku ce kun ba shi gida ya baro ɗorayin carancin. Imagine zuwa ganin unguwa yana ganin bakin ciki. Ku ringa bayi 100 by 100. Wani ya fito ce ya bahi gida a wata unguwa mai rai, ya fito wani ya ce ya bahi mota. Ba za a dawo da abin da ya rasa ba, amma zai tsinci kansa a cikin wani farin ciki ma wanda zai ringa jin cewa ma kai wannan masifar dama ai malamai suna ce mana in masifa ta same ka sanadiyyar ɗaukaka ce. Kawai sai ya gaskata ma, ba shi kenan ba. Abin da muke fata kenan. Dama ga abin farin ciki, an kama wanda suka yi laifin. In ya haɗa waɗannan abubuwan kuma, dama na ga mutum ne mai tawakkali da imani, kawai zai samu relief da nutsuwa da kwanciyar hankali. Da Allah, ina ƴan kasuwa masu kuɗin mu, ina su Barau, ina su Kawu Sumaila, ina su Baba Ganduje, ina suke ƴan siyasan nan?
Ita kuwa Fauziya D. Suleiman, shahararriyar mai gidauniyar tallafawa gajiyayyu ɗin nan, tattaki ta yi ta je har gidan Malam Haruna, ta yi masa jaje, ta yi masa ta'aziyya, sa'annan ta buƙaci ya faɗi akawun namba domin duk mai son taimaka masa ya taimaka masa kai tsaye zuwa akawun nasa, kamar yadda za ku ji akawun ɗin a wannan ziyara tasu.
Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Fauziya D. Suleiman. Kamar yadda al'umma suka turo ni da yawa suka ce suna so su taimaka wa baba, to mun zo gurin baba, wato Malam Haruna, wanda Allah ya aiko da ibtila'i na rasa iyalin shi, ‘'ya'ya guda shida da mahaifiyarsu. To mun zo mun yi magana da baba, ku kuka turo muka ce kuna so an so account number shi domin ku taimaka mai. To ga mun zo mun samu baba, mun kuma an shi account number mun turo muku. Ku ka turo mu, ba baba ne ya roƙa ba, al'umma ku ka roƙi cewa za ku taimaka wannan bawan Allah. Tabbas baban mutum ne mai tawakkali, wallahi tallahi mutum ne mai tawakkali. A duniya ban ga mutum mai tawakkalin wannan bawan Allah ba. Allah ya bashi dangana, Allah ya bashi dangana. Za ku ji account ɗin a gaba ga wanda Allah ba iko za ku taimaka mai.
Allah ya sa. Baba, yanzu kamar da kuka roƙa a ce na zo in ce
Yi haƙuri, zai za a gan shi. SA na shugaban ƙasa ne zo.
To gashi account ɗin shi 00 63 06 52 43, 00 63 06 52 43. Da Hausa 0063065243, bankin Access. Bankin Access. Ya suna? Haruna Bashir. Haruna Bashir, wanda suka ce suna so su taimake shi. Ga mu mun zo mun isar da saƙonku. Allah ya ƙara haƙuri, Allah ya gafarta masa.
To Allah Ubangiji ya bada dangana ya kuma bada ikon taimaka masa.